'Yan mata sanin mu dai.
Kai ma sanu.
Allahu akbar, 'yan mata yaruwa. 'Yan mata, ba dan Allah da ikonsa karki ce na yi miki kauɗi ba, da sai in gaya miki yanayin kibiyar gudanar da yadda kika taho da mazirarin kwaroron shawo kwana game da gangamin hasken fuskar ki, tare da yadda kika taho ɗauka nake mikiya ce ko kuma kunama maciji zangar da tsayinsa, ganin yadda kika yi abinki yasa na ce bari in gaya miki magana. Banda karki ce ne miki shige gida, sai in ce miki tsab yadda ubangida na ya karanta min surar da ike duk duniya in ya gani zai ɗauki dunkuli yi mata, sai dai ta ce haniƙan mata alherin da manya kin san cewa ɗungushe baya musu kaɗan. To da sai in ce ke ce.
Bai fahimce ka ba.
Alhamdulillah, daidai nan nake so a zo domin in kika faɗa ilimi ne zai yi aiki a gurin. Abin da nake nufi shi, idan har kika bani dama, mai gidana yadda ya siffanta siffa irin taki, in na kai ki manya ba sa ƙaramin alheri. Sai an miki abin da in kika juyo za ki ce timaya.
Wani irin alheri ke?
A'a, yau a bari ya wuce kuma shi ke kawo da rabon wani. Ai waƙa a bakin mai ita tafi daɗi. Kin fi kowa sanin kamar yadda na gaya miki a baya, shi alherin manya ya yi kiwa ba ta waiwaye ake, sai dai ki ji kin abin ni kan bare kuwa.
To, na ji, amma akwai wata hanzari. Gaskiya ban fita sai mahaifina baya gari.
A kina nufin wai
Kaga insha Allah sai tafiya ran Lahadi.
Kina nufin yayi bulaguro gidan rediyo in suna BBC sai ki ji an ce Sandi. Sandi bakaniki, ko ki ji an ce miki ɗan kunama. Yusuf ɗan kunama. Ko a ce Sandi. To tunda haka ne, yanzu ki kwatanta min gidan ranar Sandi sai in zo da wuri. Sai in ɗauke ki. Idan kuma kika fahimci cewar kin je wannan guri kin ga ƴar duhuwa lamshi ya zo, to tabbata za ki ji sukur-sukur a ɗan agundi.
A'a, ba dai ƙofar gidanmu ba. Ba dai ƙofar gidanmu ba. Sai dai mu haɗu. Yanzu dai kawai ka gaya min inda zan same ka.
Dandali. Dandali.
Lokaci.
Da maraice kamar haka. Lokacin lamshi ya keto gefen kwandila nan sai dai ki ji wuf. Qur'ani.
Sai an
Yuya, abba ka ciya ma. Sunan wani gari a can kace kwanan Damawa. A'a, Allahu akbar. Iyabo.